A ci gaba da kawo maku rahotanni na musamman, kuma kamar yadda kuke gani a wannan faifan bidiyo a wannan tasha ta yanar gizo ta Bahasan TV, inda muka yi tattaki a zuwa wannan sabuwar kasuwa, inda muka tattauna tare da shugaban hukumar tsabtace birane ta jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Abdullahi Bala Gusau, wanda ne shugaban wannan hukuma. Kuma a ci gaba da yunkuri na tsabtace birnin jiha garin Gusau, wanda wannan hukuma ta ziyarci sabuwar kasuwa, inda take ba da umarnin cewa dukkan wani wanda ya ajiye wani abu a saman hanya ko a saman titi, na cewa ya kwashe shi ya bi ka'ida. Akwai wasu waɗanda suke aje abu a tsakiyar titi, kama daga ranar kasuwa ko kuma a ce yau da kullum, wanda za ga suna sai da tumatur, suna sai da wasu abubuwa. Wannan hukuma satin da ya gabata sun ba da umarnin cewa kowa ya kwashe kayan shi, amma duk da haka suka yi kunnen uwar shargu ga wannan magana. Yau shugaban wannan hukuma ya ziyarci wannan wurin tare da jami'an tsaro, inda aka ce duk wani wanda ya sayan aji kaya, to da ya garzaya ya cire kayan shi, idan ba haka ba zai fuskanci hukuma. Kuma kamar yadda za ku gani a nan gaba, inda za mu tattauna tare da wannan shugaba, inda zai yi muna bayani akan ne dalilin me yasa suka yi saurin zuwa a wannan wuri da zai sauransu. Idan kuka biyo mu, za ku ga yadda wannan faifan bidiyo. A sha kallo lafiya.
Wasu takardu na cewa don Allah su bar wannan wajen, ba irin wajen wannan sana'a ba ce. So allow vehicle su a samu smooth passage, yadda kowa ya zo ya yi hudda ta ya yi ƙari ya ƙare, amma mutane sun yi kunnen ƙashi. To wannan shine result na kunnen ƙashin da suka yi. Mun ga cewa yau ya kamata mu zo mu kaddamar da abin da ya kamata mu kaddamar kansu domin karɓar samun wannan wuri. Yanzu in kuka bi da duk all sort of share bayan nan, wannan ya kurkura gata nan da kuka gani, mai ta yi mayawa biyu da duwatsu da zannoni da wani da jarkoki da tanhol tanhol duka akan wurin. Duka da ni da duka staff ina haka muka ta picking ɗinsu. Mu mayan shi ta biyu kenan yanzu da zai kwashe wannan abun. So muna ƙoƙarin, mun kuma yi magana da yan Ministry of Environment, yan ZEMA, they responded don sun turo director su ma ya gani. Za mu yi zo gobe a share wurin. We hand over the whole the place to management na kasuwa da police station ta kasuwa, so da ba za a sake samun dawowar mutane akan wannan wuri ba.
Yanzu nan gaba idan aka samu wasu wanda suka dawo a wannan wuri, akwai wani mataki da za a
Sosai, muna da dokokin da saba musu za mu iya mu kai ka kotun land tribunal ka su yi ma hukunci daidai abin da ya daidaita da kai.
To da ƙarshe, wanne sako gare ka ga shugabannin wannan 'yan kasuwa, saboda kusan kamar haƙƙin su ne wayanda za su iya sawa ko su hana?
Wato sako na gare su shine, duk da yake duk abin da ka ga muna yi da su shugabannin 'yan kasuwan muka yi, mafi yawancin su nan dukkan mun tuntuɓe su, duk wani mu da takardun da muka yi serving through them muka yi, amma su da kansu suke cewa mutanen nasu sun ƙi. So tunda mutum gaskiya, kamar yadda suka sani, ko ina ba inda ya zama cewa a kana da dama kawai ka zo ka ɗauki sana'a ka kowace iri ka zo. Don Allah, yanzu meye na sana'a? Look at nan, rake ce, look at gawayi. A wani gari za ka zo ka samu irin wannan abu? So kira na ga mutane, mutane suna son business, kuma gwamnati na son kowa ya samu abun yi, amma don Allah mutane su san cewa kowane business yana da wurin yi ne. So kowa zo za ka yi mu, in ka zo ma ka tambaye mu kana son ka yi business, mu za mu gaya ma cewa har taimakon ka za mu iya yi mu samun mawuri. Amma you don't just come to any place ka samu ka ce za ka yi business. Ba ko ina ba kan hanya ya sun ce an musu magana su ce hanya ce ba ta uban kowa ba ce. So kaga irin wannan magana ai bata dace ba.
To ranka yadda, nan tsohuwar sabuwar kasuwa, a nan ne kadai za ku yi aikin koko za ku zagaya duk inda wannan matsala take?
Wallahi, this is just the beginning. Wannan yana ɗaya daga cikin abin da ya mugu mugun ɓata ma mutane, ya shiga hankalin mutane. Kowa ba za ka zo kasuwa ba ta inda za ka zo ka sayi wani abu ka faka. So mun fara da nan ne, kuma saura duka za mu ɗora. Muna even muna amfani da wannan dama Mu gaya muku ɗaya daga cikin ƙara abin da ke ɓata mana rai yau, gwamnati na kashe irin maƙudan kuɗi. Yanzu ka duba nan, masu wanki kan a hanya, wankin motoci, masu soye-soyen gala, kaga yarinya ta zo ta kasa ta sa wuta kan titi. To wallahi mun sa ido, duk inda muka kama arresting kawai za mu yi. Saboda haka mutane su shiga taitayinsu, don zama lahiya ya yi zama ɗan sarki.
Ranka ya daɗe, muna godiya bisa ga wannan lokaci.
To, mun gode.